Bari mu fara da Izala. Ana son haɗin kai. Me ya kamata su kamar Izala su gyara domin a samu haɗin kai?
To, abu na farko dai da ya kamata a ɓangaren Izala, ai su misalin su ma ya fi sauƙi. Domin dukan mu nan mun san Malam Abubakar Gumi misali, mun san yadda ya rayu, mun san kuma tasirin da ya yi a rayuwar mutane. Malam Abubakar Gumi a tsawon rayuwar shi, ni Janar Babangida bakina da nashi ya taɓa gaya min, ya ce min idan aka ce mishi wani malami zai zo ganin shi bai damuwa. Amma ya ce min akwai mutum biyu malamai, zan faɗi Malam Abubakar Gumi ne kaɗai, ɗayan ba zan faɗe shi ba, sai kuma basarake guda ɗaya. Ya ce waɗannan da an ce mishi za su zo, ya ce to rana cikin damuwa yake, saboda ya san za su zo ne ko ya yi laifi su gaya mai ya gyara, ko kuma akwai wani abu za a ɗauki aiki ko za a yi kaza, in sun zo kuma sai ya ba su wannan tabbacin mutum 10 na baku misali, sannan su tafi. Ba za su zo ba ne akan personal interest ɗinsu. Bilhassali ma Malam Abubakar Gumi ya rashin lafiya za a kai shi asibiti London, sai da Janar Babangida ya haɗa da Abiola da Sultan Dasuki. Suka san hanyar da suka bi suka lallaɓe shi, ko cewa suka yi su suka kawo jirgin ko wani abu, sannan ya aminta. Amma ya ƙi yadda a zo da presidential jet a ɗauke shi a kai shi asibiti. To amma a yanzu in za mu ce za a yi ƙidaya mutanen da ya saman mu aiki tsakanin sojoji, 'yan sanda, immigration, a civil service, ba za su ƙirgu ba. To kaga inda yau Izala za su kamanta irin na Malam Abubakar Gumi, ba kwaɗayi a je a nemi kuɗi a hau mota a yi kaza a yi kaza ba. Ba a yi taro da sunan ƙungiyar Izala a anshi kuɗi a cinye ba. Malam Abubakar Gumi nakan ɗan je gidan shi hutu wasu lokuta ina ƙarami. Akwai wani ɗan sandan shi Bagobiri wanda da yawa duk sun san shi a nan. Wannan ɗan sandan nashi Bagobiri shi kaɗai ne zaka ga yake tare da malam, kuma shi ma ai a matsayin shi ne na retired Grand Kadi. So kaga he's entitled to wannan. Amma a ce malamin addini yau yana tafiya da convoy ana tura mutane daga titi ana kaza, ba shi ne Izalan da Malam Abubakar Gumi ba. Malam Abubakar Gumi duk abin da zai ce a yi zai fara misali da kanshi. Lokacin da ake maganan a shiga soja, a shiga soja, wata ran Janar Wushishi ya zo karatun shi, bayan an tashi sai ya ce mai, "Malam, kullum ina maganan dai ka gaya wa mutane a shiga soja, amma jiya na ji karatu baka ce komi ba, yau ma baka ce komi ba." Sai ce, "To ai sai na fara misali da kaina zan gaya wa mutane." Sai da ya sa Dr. Ahmad Gumi ɗan shi, ya sa Janar Abdulkadir ɗan shi suka shiga NDA lokacin, sannan ya fara magana a zo a shiga soja. Saboda wani zai ce, a to ya ƴaƴan shi suna wani abu, shi kuma yana wani abu daban. So kaga shi ake kira ka koya wa mutum ɗabi'a da aikinka ba da bakinka ba. To Malam Abubakar Gumi bai tara komi ba, ban ce maka matalauci ba ne, yana da wadata gwargwadon iko, amma in kuɗi aka kawo mutane zai rabawa. In an kira shi taro na haɗin kai zai yarda a taro a haɗa kai gabaki ɗaya. To yanzu dan Allah na tambaye ka, haka malaman Izalan yanzu suke?
Me ɗariƙa ya kamata su yi?
To a ɗariƙa barin baka misali da garinmu nan Zaria. Gidajen malaman da ka sani shekara 15 ko 20, a cikin 100 wallahi yanzu in ka je babu guda 60. Yawanci 'ya'yan da jikokin an koma abin da ake kira harkan makaranta ko tsubbu. Maimakon ka tadda mahaifinka ko kakanka da safe in ya fito karantarwa, in ka ga ya je wani guri ko jana'iza ko ɗaurin aure ko raɗin suna ko kuma wanda suke zuwa gona. To amma sai zama yanzu ga baki ɗaya an koma kawai ana yin karatun domin a yi amfani da shi gurin samun wani abu na kuɗi. To har sai da ta kai yanzu da yawa ma an koma ba karatun, kawai ƙaryar an yi karatun za a yi amma ba a yi karatun ba. An maida ɗariƙan ta zama wani hanya ne kawai na samun kuɗi ba irin yanda su magabata suka yi ba. Matuƙar ba a yi karatu ba, babu yanda za a samu shirya. To kaga a ɓangaren ɗariƙa kenan an watsar da abubuwa da yawa. Kawai abin da mutum yake ƙoƙari a ce mai a shi gausi ne, shi kaza ne, ko yana da karama iri kaza ko yana da kaza, wanda ba shi ba ne ɗariƙa. Shehu Ɗahiru Bauchi, ni Malam Isa Karabi ya taɓa faɗa a gabana, yake cewa sanda suke ɗaliban Shehu Ibrahim a Kaulaha, akwai lokacin da saboda yunwa in sun je darasin yamma ba su dawo da wuri ba, za su zo su dafa darbejiya ne su sha don an riga an cinye abinci. Haka za su kwana, shayin darbejiya za su sha don cikinsu ya ɗan ɗauka. To amma kai yanzu baka tsaya kai karatu ba, baka kuma bi tafarkin da iyaye suka bi na isar da saƙon Allah ba, Amma kuma haka ne kawai kai kana son a ce maka kai shehi ne, kai kaza, kai kaza. To so da haka a ɗariƙan ma an ɓata abubuwa da yawa, ban ce wai duka ba, amma mafi yawanci. Yanzu in ka zo misali, akwai anguwanmu da nake Tudun Jukun, akwai gidan wani malami na babba, ba sai na faɗi sunan shi ba, amma duk wanda ya san layin da gidanmu yake ya san wannan malamin. Ba a karantarwa a gidan. Idan ka zo Tudun Wada, akwai gidajen malamai da yawa shahararru, an san su, amma yanzu ba a karantarwa. In ka zo nan cikin gari, akwai gidajen malamai shahararru irin su Wali Umaru, irin su Amaji Isiyaku, malamai ne wanda yake sanannu, amma yanzu gidan ba a karantarwa. Hatta anguwannin da an keɓance su da karantarwa, irin su Kusfa, irin su Anguwa Alƙali da irin zaga, gaba ɗaya ya zama kawai an mai da ɗariƙa karama da neman kuɗi da kaza da kaza, wanda kuma ba haka ya kamata ba.
Idan muka zo ɓarayin Shi'a, tun da guda uku da su ne manya-manyan waɗanda ake bi a ce ɗariƙa, Izala, to su kuma ɓangaren Shi'a me ya kamata su kiyaye domin a samu haɗin kan?
To, ɓangaren Shi'a akwai muhimmin abu guda biyu. Abu na farko, ina tunawa akwai malamai na guda uku da zan shirin, wanda lokacin da na fara bin tafarkin Shi'a ana kiransu da suna Muslim Brothers a lokacin. Akwai Malam Jafar Mora, yanzu principal ne na wata makaranta a nan secondary a jihar Kaduna. Akwai Malam Abubakar Zakari, yana da PhD, yana Kaduna Poly. Akwai Malam Awal Sani, ɗan gidan limamin masallacin Alhaji Ruwan ɗan jihar Alhaji Sani Gumi, Sheikh Sani Gumi. To, waɗannan ukun a lokacin muna bin su a matsayin mu almajirai, su kuma su ne kaman jagororinmu. Ranar Laraba za mu je makabarta ziyara. Ranar Lahadi za mu je asibiti gaida marasa lafiya. Litinin za ka yi azumi, Alhamis za ka yi azumi, za a raba Alkur'ani kullum kai izifi biyu, za a tara kuɗi a taimaki marasa shi, za a yi kaza, za a yi kaza. A lokacin ban mantawa, riguna na ƙwara biyu ne rak a wannan lokacin. Karatu kawai ake koya ma. In an zo za a yi ta'alimi, mun yi Jundullah na Sa'id Hawa, mun ƙara Riyadu Salihina, sai muka fara Jundullahi, ba mu ƙare ba. To, a misalin da na kama wannan shine, a lokacin ana koya wa mutum ɗabi'a, ana koya wa mutum kyakkyawan hali. Saboda haka duk wani abu ma da zai taso, kai za ka auna abin da addini, za ka auna abin da yanda muke a al'umma. To yanzu sai aka zo lokacin da da yawa daga cikin waɗanda suke kiran kansu 'yan Shi'a ɗin, za ga yara an tara gashi a kai kawai, za ka ga wani ya sa sarƙa a hannu, wani da bangles irin na mata a hannu, wani da tattoo ma ya rubuta ya Ali ko kaza ko wani abu da sauransu. Gaba ɗaya tafarkin wadda aka fara Muslim Brothers ɗin a kai an kauce mafi yawanci daga kan wannan. Za ga mutum kawai shi ƙoƙarin shi a ce yayi abu don a ce shi ɗan kaza ne. Akwai wannan abu a ƙanina a ƙofar gidansu, sai aka ɗan samu saɓani da wani a wurin alwala, shi ɗan Shi'a ne. Ina hujja? Kawai sai je ɗauko jarida. So kaga abin kunya ne, ya kamata ka ɗauko littafi ne mu'tabiri wanda za a duba a gani. Misali, ko da littafin fiqihu ka ɗauko, baka kawo aya ko hadisi ba, an san ilimi ya kai kana. Amma an ce maka ina hujjarka na alwala ko na sallah ko na wani abu, ka ɗauko jarida. Saboda yawanci ba karatu ake ba, ba kuma tarbiyya ake koya wa mutane ba. So ya kamata duka waɗannan ɓangarorin sai fa an dawo an bi asasi na baya. Kullum ni nakan faɗi wannan cewa dukkanmu nan, duk wanda aka ce ma kafi babanka, an zage ka ne, ba an yabe ka bane. Yanzu a zo kawai sai a same ka a ce ga wata kai kana da kirki, wallahi ka babanka, babanka ba shi da kirki misali, kai daɗi zaka ji? A inda mutum na da hankali ya san an zage shi ne. To ya kamata mu tunanin iyayenmu da suka zauna lafiya suka ƙare lafiya, me yasa a shekara 40 zuwa sama baya duk waɗannan saɓanin da ake zafafa a kai babu su, ana zaune lafiya? Akwai wani abokina, classmate ɗina ne, mun yi Tudun Wada, yanzu deputy commissioner ne na police. Har ɗinkin sallah mahaifinmu zai yi mana tare da shi. Sannan kuma idan aka zo Christmas, mahaifin shi shi ma zai yi min, saboda kawai fa muna abota, muna aji ɗaya. So yanzu sai aka zo, a'a, ba ma wai tsakanin musulmi da musulmi faɗan ba, ka san ba ma magana a kawo Kirista. To ka ga gaba ɗaya an bar tafarkin da ya kamata na tsoron Allah. Idan ka je Iran misali, za ka iya samun ayatullahi, kamar barin baka misali da mutum biyu. Akwai Ayatullahi Sadiku Shirazi a Iran, akwai Ayatullahi Ali Asistani a Iraki. Waɗannan mutum biyun duk wata suna kashe aƙalla dala miliyan 1 wurin ciyar da ɗalibai, wurin sai musu littattafai, Gurin ba su gurin kwana, gurin taimaka musu a al'amuran yau da kullum. Amma in ka je gidajensu sai abin ya baka kunya. A ganin ma'ana ya ba kunya na inda za ka yi tsammani. Ka san mu nan aka ce mutum mai kuɗi ne, to in ka zo gidan shi ka ga manyan motoci, ka ga abu, sai ka samu kamar Ayatollah Sadiku Shirazi. Na san ba a wuce wata kaman 4 ba na je Iran. A zuwan da na yi ma bai da mota, raban shi da ya mallaki mota ya fi shekara 30. Saboda zai ce maka, to me zai da mota? Ba inda yake zuwa, amma da inda zai je cikin ɗaliban shi wani zai zo da mota ya kai shi gidan shi. Akwai inda babu filasta, kuma ɗan gida ne ƙarami. In za ka auna girman gidan, bai wuce ka ce mai 50 by 100 ba. Wasu ma a gidan haya suke. Kaga kenan me suna yi ne domin Allah, suna ciyar da mutane domin Allah. Barin ƙare maka misali da mutum biyu a Najeriya. Zan ɗauko ɓangaren Izala, zan ɗauko ɓangaren ɗariƙa. Misali, Janar Babangida na raye, akwai Alhaji Ubalida na Kano. Wataran ya matsa ma wani daga cikin malamai na Kano, Shehu Ali Harazim, ya ce zai kai mai Babangida. Ya matsa, ya matsa, har dai suka je da Babangida. Babangida ya ce yana son a yi addu'a zai koma Abuja, ko akwai wani abu da za a yi? Sai ya ce za mu yi addu'a, insha Allah za a koma lafiya. Saboda haka Babangida ya kawo kuɗi a lokacin, naira ko miliyan 5 ne na manta, ya bayar. Yanda Babangida ya kawo kuɗin nan, haka Ubalida ya dawo ya zo ya tarar da kuɗin nan. Algato ala, ai wannan naka ne. Ce a'a, a nemi almajirai a raba musu, wallahi bana buƙatar komai. Ka san naira miliyan 5 dai, ko a san da Babangida ban mulki 1993, ka san ba ƙaramin kuɗi ba ne. Ko a to balle ko a yanzu ma kuɗi ne, balle a lokacin da ya ban mulki. To wannan na gaya maka na ɓangare ɗaya kenan. To ka dawo kuma a ɓangaren Izala. A ɓangaren Izala a yanzu haka, ba wai da baya ba, akwai Dr. Ahmad Gumi, yana nan da ran shi. Yariman Bakura wanda ya gwamnan Zamfara, shi muke wannan magana da shi yake bani labari. Dr. Ahmad Gumi na Saudiya, aka yi batun ƙaddamar da shari'ar musulunci a jihar Zamfara. Ya samu dama ya ga Dr. Ahmad Gumi, ce kai nake so ka zo ka zama abu kaza na shari'a kaza kaza. Ya ce a'a, an yi haka ba ya adalci ba. Zamfaran nan akwai malamai waɗanda ta sun taimake ka a wasu abubuwa da yawa. Ni ina Kaduna misali, duk da yake yanzu ina Saudiya, ka ɗauko ni ka hana su tun a nan ba ya adalci ba. Ce na biyu kuma, duk abin da kake tunani za ka bani, in ka bani yanzu ma zai distracting ina daga karatuna. So da haka ya ansa. To ka duba misali yanzu a mutunce, yana cikin sutura, yana cikin mutunci, yana da rufin asirin shi gwargwadon iko. To in ka kiyaye ma kanka mutunci, sai ya zamanto ka samu abin da kake buƙata. Amma mutukar baka kiyaye kanka mutunci ba, hadisan nan Abdullahi bin Abbas da manzon Allah yake ce mushi: "Izhad fi ma inda Allahi yuhibbuka Allahu, wa zahad fi ma inda nasi yuhibbuka nasu." Ka guji abin hannun mutane, sai mutane su soka. Wannan formulan sai fa an dawo malamai su san aikin Allah suke yi, ba wai aikin wani ba. Amma malami ya zo ya san ɗan takara azzalimi ne, ko ya san ɓarawo ne, wani ma convict ne, an kama shi da laifi, an yanke mai hukunci ta tabbata, amma zai zo ya wanke maka shi, ya soki wanda yake mutumin kirki ne, ya ce ka a zaɓe shi saboda me? Wannan yana bashi, wannan bai bashi. Ba haka Malam Abubakar Gumi ba.